Bismillah Allah ɗan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba, annaba haske budar rayuwa. Alihi da sahabu da ƴan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi, ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Allah shi taimaki Fulani. Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin ya Allah, uwar soro.
An ce kina nema na, shine na amsa kira.
Wani batu ne ya taso da gaggawa, uwar soro.
To Fulani, ina sauraron ki.
Uwar soro, ya muka ji da wannan tsaka mai wuya da muke ciki a birnin Dala?
To alhamdulillah, Fulani.
Kin ga dai abin da ciro masa ka ta mana ko? Sai da abu ya kwaɓewa ake neman mu, mu zo mu sulhunta. Me za mu sulhunta? Bakin alƙalami ya riga ya buce, uwar soro.
Fulani, kin ganni nan? Tun da na zo duniya ban taɓa ganin tashin hankali da ɓacin rai da tunani da kwana da ido ɗaya ba irin wannan karan.
Ai kafin wannan karan ma ai shiga tashin hankali a mutuwar mai martaba Okasha marigayi, Allah ya masa rahama. Amma wannan shine na biyu a birnin Dala.
To ai tun da
Bayan waccan ranar baka da muka gani, sai kuma ta ɗauke Yarima da aka yi. To wannan kuma ta ninka kowace saboda ta taɓa gaba ɗaya birnin Dala. Ta rikita. Wai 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 na ma kasa faɗa sarauta, wai bagwarawa. Bagwarawa za su karɓi sarautar birnin Dala. Don Allah ciro mu ba su ji kunya ba.
Kuma yanzu Fulani, wai a ce mai unguwa wanda sarautar ta sama ba ta da su masu unguwan nan a jerin karɓa-karɓa da ake na sarauta a birnin Dala, ba sa daga cikin tsari layin da za su karɓa, wai a ce lokaci ɗaya a ce wai bagwara suke ko menene?
Bari kawai wasu kayan takaicin yana yawa.
wai Abun tambaya ne shine, ina manya-manyan ƙasar nan, ina makama, ina waziri?
Ina za ki gansu? Ana can ana kumbiya kumbiya, sai da ta kwaɗi ake zuwa wai har tsakar ɓangare na ake cewa wai in nemi waɗanda ya kamata masu naɗa sarauta na birnin Dala, in nemi shawarar su ko Allah zai sa ƙwace wannan sarauta. Sai da aka zo ƙarshe, kin ga ciro mu da ɗan maje, ba wanda ya mana wannan haukan sai su. Ko da akwai kiyayya tsakaninmu da ciro ma, ai hannunka ba zai taɓa ruɓewa ka yanke ga ayar ba. Da baki baki aka ce gara farfare da waɗancan ɓagwarawa su karɓi wannan sarautar, gara a danƙa wa ciro ma. To ciro mutum kan sarki ma Allah ya masa rasuwa yake hauka, yake tumami ko ina ya zauna shi sarki ne. Bare da aka ji an ce Allah ya masa rasuwa, tun kan abin ne shi fa ciro mai ringa cewa shi ya zama sarkin birnin da Allah. Wata irin rayuwa muka yi, an yi bi babu su ta shafa, su za su zo a ƙasan waɗannan su je su yi bauta. Amma Fulani mazugar da inna mun yi gaba, ba a da mu za a yi wannan tashin hankalin ba.
A ina, ta yaya ma haka? Ban gane ba, kun yi gaba. Kun yi gaba kamar yaya, Fulani?
Ina wasu ruwa a tafiya ta tafi.
Ta tafi ina?
Na riga na gama shiri tsaf. Yanzu ma dama ina so in sanar da ke cewa da ke da Shamaki akwai kubar ɓangaren marigayi a gurin waɗanda kadarorin nan namu suke ciki, ya kamata a kawo min ita. Na gama shiri, ba na neman shawara, uwar soro, ba kuma na neman ƙarin bayani.
Fulani, kin san kwa Allah ya taimake ki abin da kike faɗa?
Uwar soro, dawo da zance baya kike yi. Ni duk harkar birnin Dala na ajiye ta. Zan ɗauki ina da abin da ya kamata na fitar da shi daga cikin gidan kafin waɗannan bagwarawan su zo da waɗannan jakadun da suka fara yin hauka. Su sun yi sabuwar sarauta, suna ta rashin mutunci, suna ta kai kawo su jakadiya, an fara yanka ɗawisu a gidan nan. To ba da ni ba, tunda tunda ba a ganin ido na da kima, gara in tattara in ɗau inna da abin da ya rage in yi gaba.
Fulani, Amma Fulani, yaya za a yi haka? Ni duk a tunanina na yi zaton zaki ce a fita neman Yarima, sai kuma kika zo da wannan magana.
Wannan maganar ita ce a gaba kafin neman Yarima. Yarima yana can nasa ana neman sa. Sai a gaba tukunna za ku ji abin da ya faru. Komai ake ciki zan ringa aiko da sako.
Amma tafiya ta yi nisa uwar soro, sai dai ku yi haƙuri a je da Allah kafin in ga Shamaki a nemo muku kuban nan.
Taɓewa. Ka tafi masu fulani masu gal ɗin nan. Ta zo duk ta cika ni da magana, ta bani dama ma in mata bayani, ta ce min wani a bata kuba, to ta yama za in bata wannan kuba? Bacin ga bata da gado ne mata ba. Bacin gado ma na Yarima ne. Yarima nan a hannun mazugal na bata amana saboda na yaba da hankalinta. Ina tunanin babu abin da zai faru da Yarima, amma ta san da irin kitimurmurar da suka je suka yi da dillaliya, suka je suka batar da Yarima. Sannan yanzu za ta zo ta sani a gaba ta ce wani wai sai na bata kuba. Bari na je na nemo Shamaki, wannan ma ai ba za ta yi ba. Cabbi.
A bige wancan da ranka daɗe.
An kammala zantukan ko za a ɗora?
Tuba nake.
To.
To tun da aka wannan abu mutanen gari ana cewa wanzan ya zama fatalwa da waye. An je an ajiye ni ranka daɗe a gida. Kuma ga ta magari ka san abin da ya faru, tana can har yanzu. Tana can an je asibin an kulla baiwa Allah nan. Ni abin yana tayar min da hankali. Ya ɗauke ne kai ni can garin wani abokinsa, ina ji ka san Balaraba Baduku wanda yake birnin Kurna.
Kuma muna da alaƙa da talaka ne dama.
Allah ta bai ai na ga shi ma ne arziki, ai shi ma ne dai ai dukiyarsa ai can yake kai ta.
Ana wani Baduku. Oho.
Allah ya taimake ka.
Shiwa.
Shi ɗan rimin ai.
A musamman ɗare mun ba muna gaya ma. Je zuwa, je zuwa.
Wannan abu wannan alaƙa bayan na tafi abin yayi nisa ke.
Muna da uzurruka da yawa, ka ci gaba. Muna son mu ji ina za ku tsaya.
Wato shi kenan an je an ajiye ni. Ya kamata a ɗan sako ni mutum da iyali a ce ina can gindin bargan nan bayan an mun wani ɗakin nan. Ina ta wahala. Shi ne nace to babu wanda zai samu ya kiran ɗan rimi a garin nan saboda kan birnin Dala ba wanda yake tsoro sama da kai. Kai daɗe. Shi yasa kaga na taso na ce to ina neman alfarmar a taimaka dan Allah ya kiransa a san yadda za a fito ma garin kowa a san ma na dawo garin nan. Inda sai matso kusa da kai dan kurkin zuman nan da nake dan kawowa, Allah ya ƙara maka lafiya da dan wannan ko ba haka ban na samu ko dan madafa na zama ai da sarki. Allah ya ƙara ma lafiya.
Allah sarki. Wanzan ka ce ɗakin menene?
Can a bayan Wallahi wani irin ƙwarin nan ne, irin su jina ɗin nan.
Me suka dinga cizon ka?
Su kuma
Ƙwari ko? Nan kuma kana maganan menene?
Eh, ina Eh, ai zuma na ai ta Allah ya kai.
Zuma ko? Allah sarki, gaskiya ne.
Na'am.
To, yanzu ka fahimci irin aljinin da suke kanka.
Aljinu kuma da kai?
To na ƙwari ne, can ka ce ƙwari, ka ce zuma.
To ai zumar ai ranka
Nan wannan shashashen izo shi ma ɗan madara sai Yahudawan aljanu ne ma a kansa.
Ranka daɗe, ni ne haɗan da aljanu?
To.
Ina gidan sarkin wanzamai ranka daɗe. Mu aljanu da suka mu ba guduwa suke ba.
To ai duk wannan zancen naka bai kama da abubuwa na bil adama ba.
Allah ya taimake ka.
Wanzan ko ba ga da gashin gira ka yi tashi ba ne.
To ai wahala ce can garin Kurna fa da
Ka taɓa ganin ɗan adam gashin gidansa yana motsi shi kaɗai?
in ban da noma fa ba abin da nake ba.
Kana gumi?
Aka zo kuma inda ya kai ni aka yi min alkawarin za a aura min ƴar gidan Baduku.
Wai zai aura ma, ina waliyin naka?
Ai kai ne ranka daɗe.
Ni?
Kai ne ranka daɗe.
Ni zan aura ma aure?
Allah ya taimake ka. To ai wai girki ai kowa ne ai kai uban masarauta kana ai masarauta ai uban kowa ne. Ko ba haka ba ne?
To yanzu kuna son mu karɓe ku kuma mu tabbatar kun zama abin da kuka zama yanzu?
Sosai kam.
To za a iya mana dariyar keta guda uku?
Allah su ɗaya.
To.
Eh, ai ta yi haka ai.
To sai a ƙara biyu maka ce ai uku ko?
Allah ya taimake ka. In ce kya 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 ta yi.
A ta mu ci maka mu ai ba tambaya ba.
Ai kya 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 ne.
To biyu.
Eh. To ta uku kuma ranka daɗe ai ta ƙare ai.
To za a iya tashi a tafi kenan.
A tuba nake.
To ai ta uku.
Allah ya taimake ka. An karɓe mu fatan mun shiga ne.
Eh, yanzu na tabbatar baka da hankali.
Kana ji na ko Shamaki?
Na ina jin ki Osoro.
Abin da ya sa na kira ka shine gaskiya ba za mu yadda da abubuwan da yake faruwa a gidan nan ba.
Na'am. Haka ne.
Yaya, kana da masaniya wannan cakwakiya da yake faruwa a wannan gida namu?
Ai wato abin yana ta bani mamaki. Shi yasa nake so in ƙara sanar da ke. Ina umarta ki da ki ƙara riƙe kuban nan da kyau.
Kada ki yarda kuban nan ta bar hannunki.
Yaya, wannan kubar da kake jinta, ka ji ta a jikina ko?
Eh.
Idan wannan kuba ta fita daga jikina, ka tabbatar tare da raina suka tafi.
Na'am, na gode da wannan bayani da na ji daga wurinki.
Saboda kawai sai na ji a sama a ce wai bagwarawa, bagwarawa yanzu su suke su za a ba wa riƙon gidan nan. Shekara nawa muna yi a ce wai yanzu bagwarawa, bagwarawa nan fa yaya, a ce wai su za su karɓi riƙon gidan nan. Ta yaya ma haka za a yi ta faru? Ga ita wannan mazuga ta hura wuta, ta addabe ni ba dare ba rana. Kana ji ko yaya?
Ina jin ki wasu.
Wai sai a tattara duka dukiyar mai martaba a ba ta gabaki ɗaya ta tafi da shi mazuga. To tana da gadon shi ne?
Ina fa ta ga gadonsa? Ai gado na Yarima ne.
To ina haka na gani.
Ai Kitimurmurar da suka kulla wajen sace Yarima, ai shi yasa suke so a ba su a hannunsu. Wato sun batar da Yariman, kuma yanzu suna so dukiya da sauran abubuwan da suke mallakin Yarima a ɗauka a basu. To ba za a yi ba.
Ai wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma ai ka sani Shamaki, masugal a hannunta yaron nan Yarima ya ɓata. Wannan ke murmura da ake yi a wannan gida, na kasa fahimtar inda ma zan sa kaina.
To ai wannan shi yake nuna cewar ita mazugal tana da masaniyar duk wannan abubuwan da suke faruwa.
Kwarai da gaske.
Shi ne kuma take so yanzu a ɗauki waɗannan kayayyaki a bata, saboda ta san dama abin da suka shirya ke tun daga farko. To ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne. Tana ji ko yaya?
Ina jinki.
Ni a tunanina lokacin da na gama zugal ta zo, na yi tunanin cewa za ta zo ta tambaye ni akan cewa wani hanyoyi za a bi da za a samu wannan yaro Yarima, da kuma hanyoyin da za a bi a wannan kitamarmara na wannan riko da ake so a ba bagwarawa. Wai amma kawai ka ce yaya, wai sai ta ce wai ba ta ko ba.
To kin ji ko? To kar ki saki ki yadda ki bada wannan kayayyaki.
Ina wannan kuba Shamaki.
Na'am.
Kana ji ko?
Na'am.
Ka ganta yadda take a nan ƙuguna? Ka ganta ko? To wannan ina tabbatar maka, idan dai ba raina ne ya fita ba, to ba wanda ya isa ya karɓi wannan kuba a hannuna.
Mai gida, kaga takardar da su Halifa suka kawo daga makaranta.
Ungo, bana gane abin da aka rubuta a jikin takardar nan.
Shi yasa na ce maka ka je sashin koyar da ilimin manya, wato adult education, na cibiyar matasa ta Sani Abacha Youth Center. Sun kware wajen koyar da ilimin zamani tun daga tushe. Zaka iya rubutu da karatun boko a darasin turanci, lissafi, ilimin kiwon lafiya wato health education, social studies.
Amma daga ina zan fara idan na je?
Zaka fara daga ajin basic zuwa remedial class. A shekara 6 zaka kammala primary da secondary. Suna da ƙwararrun malamai.
Yaushe ake gabatar da wannan karatun?
Ɓangaren maza zalla a ranakun Asabar zuwa Laraba ƙarfe 8 na dare zuwa 9:30. Sai kuma da yamma ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Ɓangaren mata zalla kuma a ranakun Asabar da Lahadi ƙarfe 10 na safe zuwa 12 na rana.
Ina zan samu fom? Ban ga su zama ba.
Maza ku garzaya sashin koyar da ilimin manya na cibiyar matasa ta Sani Abacha Youth Center kan titin Madobi a Kanon Dabo, ko a kira 07081816960. Tuni ana ɗaukar ɗalibai.
Jama'a kuma gane yan uwa, duk mai ilimi bai damuwa.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah ya hayyu ya qayyumu, wanda ya halarta kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabudin nasara haƙuri, mabudin arziki tsoron Allah, mabudin zaman lafiya adalci da gaskiya. Mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla galla kuma 'yan yayin atamfofi, leshina, tashaddodi, materials da sauran kayayyakin kwalliya na ƙawa da sheƙi da kuma suturta jiki daidai da zamani. Muna kuma yi muku mabudin kunne da idanu na sake dawo muku da rangada rangadan atamfofin kamfanonin Nitam, UNTL ta dai makamantansu, waɗanda aka sarrafa su a nan ƙasar mu Najeriya a bar alfaharin mu domin su yi gogayya da na ƙasashen Turai da Afirka, wanda a yanzu ake kiransu excellent. Ina mata masu son cancanta ado dan burge mai gida, ina mata masu son kecere ni a gidan biki, ina mata masu son zama taurari wajen caɓa ado a tsakanin mata masu ji da kansu.
Mu ne El Samad. Domin gani da ido, saye sari ko ƙarin bayani, ku kasance da mu El Samad a rukunin kantunan El Samad da suke haƙwarya birnin Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Na rantsi da Allah ina nan akan buƙata. Wallahi ba zai yiwu ba. Wai ke dillali ya duk abin arziki ba ta kawo shi ne? Me aka yaɗa mai anguwa? Ya za a yi aure mai anguwa? Waye wani mai anguwa?
Uwa na ga yar mai ganye, yar mai ganye ki sa baki. Ai motsi ya fi laɓewa.
Ina, ina, ina babu wani motsi ya fi laɓewa wallahi. Me zan yi da wani mai anguwa? Ni kwata kwata ni bai mun ba.
Ke ita ga Allah yar mai ganye dakata. Ke kika ce duk wanda ya zama sarki shine naki ko ba haka ba?
A sarkin da za mu soyayya nake nema. Ba wannan ba.
Sai ke na ta soyayya yar mai ganye tun da yanzu an wannan abun duniya.
Abin Sulalla.
Abun duniya ne.
Sulalla.
In ba na
Wannan shine mutuncin
Kuma tsakani da Allah so ke kin aiki mutu ba a miki fulani ba. Ki yi tunani.
A'a wallahi. A'a wallahi in ba na ƙaunar mutum dukiyar shi ma ba na kallon ta. Gaskiya ni ba zan iya auren wannan ba. Mu ban da ma kaddara ya za a ce wai bagwara za su zo su karɓi mulkin sarautar birnin Dala. Kai, wai ni ciro ma aikin me yake yi ne? Wai duk fuffuka duk tashi faɗi tashin da muka ringa yi duk gwagwarmayar da muka yi. Wai a ce wai yau mun kare wani wayo bagwarawa ne suka karɓi wannan.
To ai
Duk aikace aikacen wahalar da muka yi.
Ni wai da yar mai ganye ki sa baki. Ko ba haka ba ni ba na so a yi wannan taɓare.
Uwar ɗaki na.
Yo ba ka taɓaren ba.
Kowa ma irasa.
Ni wallahi ba na son a wannan a yi taɓare mu samu mu karɓa.
Yo ba gwara taɓaran ba. Kowa ma irasa.
A ayo yar mai ganye.
Batu ne fa na Mulki fa da sarauta kun saba.
Ki magana. Wallahi.
Ni ina.
Kuma sulalla da za a samu.
Ni wallahi.
A'a kallon wannan wani abu ne daban.
Tsaya ki ji yar mai ganye. Ni da kina ji na da ko dai a kira ki da fulanin ya zama kina gidan sarauta abin da kika ce ki za a yi.
Ai ko babu ruwanki da ba na ruwanki da Kawai sunan ki Fulani.
Ba ruwanki In ga dama ma wallahi Wallahi.
In kin kawai za a aiki su dudu
Shi ma in juya.
Ƙwarai kuwa.
sai yadda kika yi.
Wallahi sai da kika yi da
Yo ke ga ki Fulani. Ai tun yanzu ma ni zan fara ce mata Fulanin. Su dudu dai ya dafa.
Dindin ki kira dindin. Ni kin gane zan bari shawara ɗaya ce. Wallahi tunda Allah ya sa dai shi wannan dai shi ne ya karɓa. Ai yanzu za mu iya nuna mi mu baya a muga abin da Allah ya ko.
Eh, wannan haka ne.
Mai gani a raba kafa.
Gaskiya.
Kafa zani.
Gaskiya ku dakata.
Sami eh kin nuna wa duniya.
Ba za a iya cewa ko a'a akan wannan magana ba. Gaskiya sai na nemo ciro ma duk inda yake mun zauna.
To dakata ni shawara ɗaya ce mai ganya kike gani kafin a nemo turo ma wannan mu je da mu da ke da yar mai ganya a je wajen sarkin.
Wa?
Kai, ki dakata.
Ai Kar ai gaggawa, kar ai gaggawa, kar kuma sai nan da wani a zo ana da na sani.
Wa? Wa? Wallahi ba zan je ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Su dudu su dudu.
Kai, ina.
Da dai kin yi haƙurin dai wallahi ko a gwada.
Ya haƙuri, haƙuri.
Eh, a gwada ɗin.
Da gwaji.
Ke ni billahi ya zan shiga ciki.
To,
Idan kun gama ina so na yi ki haɗa min zama da Ciroma a daren yau.
yau me za mu gama? To, ki yar mai ganye wannan fa nema take fa ta lalata mana aiki.
Wannan za ta ɓarar mana da komai.
Ya kike gani?
Lallan da muke tunanin za mu samu.
Yanzu
Ai wannan kasuwanci da muka fara.
To.
Shi haka za mu dinga zuwa muna bin gidajen su muna faɗar ɗan abin da zai kawo su za mu tara abin da ya kamata mu samu.
Ni yanzu ta ce a shirya masu zama da ciro ma abin da nake so da ke yar mai ganye. Ki iya mai yiwuwa kafin in dawo. Duk yadda zaki saboda Allah yar mai ganye ki dage ki tabbatar ta amanta. Shi ma saboda akwai abubuwa a hannunsa da za a wannan.
Dudu in kira dindin duk su ba masa.
Duk ki kira kowa ma ya zo.
To shi kenan.
Kowa ya zo.
Shi kenan.
Ni bari in je ɗin.
To shi kenan.
Da Allah ya mai ganye ki ƙoƙarin yi mana wannan.
Ai shi kenan.
Wannan masifa tsinan nan baƙin bala'i.
Gaskiya.
A amanta. To sai kin ji ni ɗin.
Gaskiya ne. To shi kenan.
Yawwa.
To shi kenan.
A uwar soro ya haƙuri kin ganna a gaggauce haka.
Iyaya, ai Shamaki da naji an ce kana nema na da gaggawa mu zo bayan da abin sai ya bani mamaki. Me yake faruwa ne?
Ai wata shawara ce na zo da ita a gaggauce.
Shawara kuma Shamaki?
Eh.
To yaya me ake ciki?
Shawara ce na zo miki da ita.
To.
Tunda na ga alama sun matsanta da yawa. Magana kayan nan ce na zo miki da ita.
Wani kaya kuma?
Kayan sarauta.
Yaya, kamar yaya?
Na ga mutane ne suna ta kawo musu cappa.
Ai ba na bacci.
Ina kuba?
Kuba, Shamaki. Ka ji ta nan ko?
Ina ji ta.
Wannan kuba.
Na'am.
Na faɗa maka ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Idan ka ga ta fita daga hannuna, to sai bayan raina.
Na'am.
Saboda ba na bacci, kaga akan wannan kayan? Kwana nake da ido ɗaya. Duk ko yaya na ji motsi sai na tashi na zauna tamfar.
To yanzu akwai matsala.
Matsala kuma yaya?
Eh, Wasoro. Yanzu kowane lokaci za a iya zuwa a ce ki kawo kuban nan, kuma ba za ki iya bayarwa ba, saboda akwai mutanen da kina jin nauyin su ba za su iya cewa ki kawo kuban nan ki hana su ba.
Kaga kuma haka ne, in ana taɓa rawo sai a yi mabi sawu. To, yaya, yanzu ne shawara, me kaga za a yi?
To, ni shawarar da nake ga za a bi shine za mu biyo cikin dare mu kwashe kayan nan in kai su gidana.
Ni abin
Alabashi duk wanda ya zo aka matsanta sai ki ba su kubar.
Kai, wannan shawara taka ta yi shamaki. Har na samu sauƙi a cikin raina, saboda ba na bacci da ido ɗaya nake bacci akan wannan kuba. Wani hanzari ba gudu ba.
To, ina jin ki.
To yanzu idan aka kwashe kaya, aka zo aka matsa ni na ba da kuban nan, aka buɗe ɗakin nan, aka ga babu kaya, yaya zan yi?
Eh, kuma fa haka ne.
Kuma kaga, ai sa a faɗi ba nauyi. Ina zan ce kaya yake, tunda kowa ya san kaya yana cikin ɗakin nan. Kaga wata sabuwa kenan. Yanzu yaya me kake ganin ya kamata ni?
To, ai ni ma abin ya rikice mini. Ban san me za a yi ba.
Allah ko yaya?
Gaskiya kam, Wasoro.
Ka san mu mata ba ma rabo da 'yan dabaru-dabaru.
Ina jin ki.
To sai dai in mun yi sai ku ce mu tunaninmu na mata ne.
Ina sauraron ki.
To, me zai hana yaya? Ita ma ku ba a salwantar da ita mana.
Eh, to, kuma kin ga fa wannan ma shawara ce.
To, ni ina ga haka za mu yi kan kai. Idan ka kwashe kayan nan, ko ban ma ta salwanta sai a tafi can rafin nan na bayan garin Daɗin Kowa a je a jefa kuba a ciki.
Lalai kwan Allah, lalai kwan Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa. Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen birni, dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,